Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin screen ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mash. Mun gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana. Sai mun ji daga gare ku. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaba da wannan lessons ɗin da muka yi wa take Reading Steps, wato yadda zan koyi karatun Turanci da sauri. Kuma wannan shine lesson 23, wato darasi na 23. Kuma a yau za mu yi dubi ne akan reading long A, wato yadda A, wasalin sautin wasalin A take zuwa amma da wasalin air ko A ɗin kanta a cikin wato ainihin spelling, a cikin rubutu. Idan mutum ya ganta yana so ya karanta karatu A, to zai iya ganin ta da sautin, zai iya ganin ta da spelling ɗin air ko da A, amma duk tana zuwa ne da sautin air. Kamar kuma yadda muka saba, za mu fara ne da gabatar muku da homophones wanda suke ɗauke da wannan sautin wasali ɗin, wato kalmar B E A R, bear, da kuma ɗaya kalmar B A R E, bare. Kar a manta, waɗannan samfuri ne na kalmomin da muke kiransu homophones, masu sauti iri ɗaya amma yadda ake spelling ɗinsu ba iri ɗaya ba, hakanan kuma yadda ma'anarsu ba ma'anarsu ɗaya ba. To, kamar yadda aka saba, za mu fara da gabatar da rukunin kalmomin da, ko kuma in ce misalan rukunin kalmomin da suke zuwa da sautin long A ce amma tana zuwa ne da wasalin EA. Su ne waɗannan rukunin, wato kalmar B E A R, bear, W E A R, wear, S W E A R, swear. Bear, wear, swear su ne rukunin kalmomin da suke zuwa da wasalin A E A a rubuce. Sai kuma rukuni ce da A ne amma tana zuwa ne da sautin air shi ma, wato EA a rubuce, amma a rubucen za a ganta a spelling da A ne kawai. Su ne wannan rukunin, wato kalmar B A R E, bear, M A R E, mare, H A R E, hare, hair, W A R E, ware, D A R E, dare, R A R E, rare. Bear, mare, hare, ware, dare, rare su ne rukunin kalmomin da suke zuwa da sautin EA amma A ce, wato long A ce a rubuce. To, kamar yadda aka saba, yanzu ga ɗaya daga cikin kalmomin na ɗauka na sanya muku ita a cikin sentence domin ya zamanto kun kalli samfurin yadda ya kamata ku ɗauka kuma ku haɗo sentence ɗin da ya muku da kanku da sauran kalmomin, wato a ƙarƙashin lesson ɗin can ɓangaren exercise da muke rubuta "do the rest", wato ku yi sauran. Duk da ban rubuta "do the rest" ba, amma kamar yadda al'adar lesson ɗin ta saba, akwai "do the rest" a nan, ma'ana ku yi sauran kalmomin, ku ɗau sauran kalmomin Haɗa sentence da su kamar yadda na haɗa sentence, ku ɗau hotonsa a takarda, ku ɗauka da muryarku, ku turo mu sa in sanya muku hannu kamar yadda aka saba. To, wannan kalmar ita ce, na ɗauki kalmar bear, ga ta kuma na sanya ta a cikin sentence kamar haka: That dog will bare teeth now. That dog will bare teeth now. Wancan karen zai yaƙe haƙora yanzu. That dog, wancan karen, will bare teeth, zai kwaye haƙora ko zai yaƙe haƙora, now, yanzu. To, da fatan shi ma kun fahimci wannan lesson ɗin, sai kuma a lesson na gaba. Nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kar giyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira nadama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.